To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Gwamnatin Somaliya ta ce ta yi nasarar hallaka 'yan tawaye akalla 40 a wani yankin Shabelle ƙarƙashin wani sabon aikin soja da ta ƙaddamar da zimmar kawar da 'yan Al-Shabab. Jami'an ƙasar Qatar na da ƙarfin gwiwar cewa Isra'ila da Hamas za su cimma wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a rikicin Gaza. Sannan wasu jerin hare-haren jirage mara matuƙa da makamai masu linzami da Ukraine ta auna matatun man Rasha da su sun janyo gagarumin nakasu ga yawan man da Moscow take tacewa.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shalkwatar rundunar sojan Najeriya ta yi ƙarin bayani akan jami'an fiye da 10 da 'yan bindiga suka hallaka a garin Bomadi da ke jihar Delta a kudancin Najeriya. Rundunar ta ce ana kan gudanar da bincike da farautar maharan.
To halin yanzu aikin da muke yi kenan, kuma alhamdulillahi abubuwa suna bayyana. An kama mutane suna hannu kuma suna bayani, kuma bayanin nan insha Allahu zai gwada mana abubuwan da suka kasance a lokacin da abin ya faru.
Janar Tukur Ismaila Gusau kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda ya tattauna akan batun yanke alakar ayyukan soji da Nijar ta yi da Amurka da kuma batun tsaro a Najeriya. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
To, Assalamu alaikum masu sauraro, ga labaran duniya. Gwamnatin Somalia ta ce ta yi nasarar hallaka 'yan tawaye akalla 40 a wani yankin Shabelle ƙarƙashin wani sabon aikin sojin da ta ƙaddamar da zummar kawar da 'yan Al-Shabab. Cikin wata sanarwar da ma'aikatar yaɗa labarai, al'adu da yawon buɗe ido ta fitar, gwamnatin ta ce dakarun sojin ƙasar Somaliya da ƙawayenta na ƙasashen waje ne suka yi wannan aikin da ya yi nuni da sa hannun ƙasashen da ke tallafawa dakarun Somaliya wajen kai hare-haren saman. A garuruwan Balduska da Bagadad mai tazarar kilomita 30 da kudancin Magadishu ne aka gudanar da wannan aikin. Sanarwar bata tabbatar da lokacin da wannan aiki ya gudana ba. To sai dai kuma majiyoyin cikin gida sun ce lamarin ya auku ne da yammacin ranar Litinin. Jami'an ƙasar Qatar na da ƙarfin gwiwar cewa Isra'ila da Hamas za su cimma wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a rikicin Gaza, wadda za ta ba da damar a kuɓutar da wasu ƙarin mutanen da mayaƙan Hamas suke garkuwa da su. Abin da wani jami'in ma'aikatar harkokin wajen Qatar ya faɗa kenan a jiya Talata. Majid Al-Ansari ya yi wannan bayanin ne bayan kammala ganawar da aka yi a Doha da ta hada da shugaban ƙungiyar leƙen asirin Isra'ila David Barnea. To sai dai Ansari ya ce ba za a yi gaggawar bayyana alamun nasara yanzu ba. Ana duba yiwuwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon makonni 6. Yarjejeniya ta biyu cikin sama da watanni 5 da aka kwashe ana gwabza fada bayan yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da aka cimma ta mako guda a watan Nuwamba. Bugu da ƙari kuma, ɗan jinkirta rikicin zai ba da damar sako akalla mutane 40 daga cikin sauran mutane 100 da Hamas take ci gaba da garkuwa da su a madadin sako ɗaruruwan Falasɗina wanda ke tsare a gidan yari a Isra'ila. Kana zai ba da damar shigar da ƙarin kayayyakin agajin jinƙai zuwa Gaza. Wasu jerin har-haren jirage mara matuƙa da makamai masu linzamin da Ukraine ta auna matatun man Rasha da su sun janyo gagarumin nakasu ga yawan man da Moscow take tacewa, a cewar masharhanta. Hare-haren suna zuwa ne a sa'ad da Ukraine da ƙawayenta suke yunkurin daƙile babbar hanyar da Rasha take samun kuɗaɗen shigan da ke tallafa mata a mamayarta a Ukraine, wanda ya rage yawan man da Rasha take tacewa a duk wuni da ganga 370,500, wanda ya daidai da kaso 7 na jimlar man da take tacewa, bisa wani kiyasi da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya yi. Matatar man Ryazan ta kama da wuta ne bayan wani harin jirgi mara matuki a ranar 13 ga watan Maris, lamarin da ya tilasta rufe muhimman sashen matatar biyu. Matatar, wacce ke kudancin Moscow, tana tace gangar mai 317,000 a kowace rana, wato kaso 5.8 na yawan ɗanyen man da Rasha take haƙowa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Shalkwatar rundunar sojan Najeriya ta yi ƙarin bayani akan harin da ya hallaka wasu jami'anta a garin Bomadi da ke jihar Delta a kudancin ƙasar. Rundunar ta ce ta baza sojoji a garin na Bomadi don gudanar da cikakken bincike da farautar maharan da kuma ƙwato makaman da suka sace a hannun dakaran ƙasar bisa umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar Sokoto da ke yankin Niger Delta ya yi hira da Janar Tukur Ismaila Gusau, mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya, akan halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A halin yanzu dai jami'anmu suna wa'annan wurare da wannan abu ya faru, sun killace wuraren, suna bincike. Binciken da ake yi shine a tabbatar cewa an kwato wa'annan makaman da suka ɗauka da kuma wasu makamai ma waɗanda su suka mallaka kafin wannan abin ya faru. Sannan kuma, kamar da ka sani, shugaban ƙasa ya ba shugaban hafsoshin soja na Najeriya, Janar Christopher Musa, umarni cewa ya tabbatar cewa an zakulo waɗannan mutane kuma an kwato waɗannan da ke hannunsu. To halin yanzu aikin da muke yi kenan, kuma alhamdulillahi abubuwa suna bayyana. An kama mutane, suna hannu kuma suna bayani, kuma bayanin nan insha Allahu zai gwada mana abubuwan da suka kasance a lokacin da abin ya faru.
Akwai rahotanni da ke cewa mutane garuruwa da makwabtan inda abin ya faru suna yin ƙaura ta dole, har bayanai na nuna cewa jami'an tsaro ana zargin sun farma wasu garuruwa da kuma abubuwan da ke faruwa a social media. Kamar me ake ciki?
Ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya san cewa bai da hannu, muna tabbatar masa cewa babu abin da zai same shi. Ba dalilin da zai sa mutane su dinga yin ƙaura. Mu hukumomin tsaro ne. Aikinmu shine mu kare jama'a, mu kare dukiyoyinsu, kuma mu kare martabar ƙasar nan. Duk wani abu wanda zai akasin wannan, ba za mu kasance cikin shi ba. So in ka tabbatar cewa baka da hannu cikin wannan abu, kai zaman ka inda kake. Bincike ake yi, kuma bincike zai nuna abin da ya faru. So ina kira ga mutane su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da abubuwan da suke yi, kuma mu za mu ci gaba da binciken mu.
Al'ummomin garuruwan Bomadi dai da suka yi wa sojojin Najeriya kisan gilla na ci gaba da yin ƙaura ta dole, tare kuma da koka yadda suke zargin rundunar sojan Najeriya na cin zarafinsu.
My name is Abase Fiok James. The government should reduce it. It's not supposed to be so to involve
Wannan tana cewa ne, sunana Aba James, ina fatar gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin rage ƙarfin soji akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a yankin namu, kuma muna cikin fargaba, muna gudun abin da ka iya biyowa baya. Kuma gaskiya gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗau mataki kada a ƙarar da mu. Shi kuwa wannan ya ce:
The killing is too much because it's not good for the military to be killing the people, innocent people.
Yana cewa ne gaskiya bai kamata sojojin Najeriya ba su riƙe wuce gona da iri akan wannan abin da ya faru, musamman kisan da suka yi wa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Wannan abin ya yawa a haka, kuma muna son masu laifi a kamo su a kai ga hukunta su.
Suffered for or sweat for is not good.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a jiya Talata ya ƙaddamar da wani aikin daƙile safarar miyagun ƙwayoyi a manyan biranen Faransa guda 10, ciki har da Marseille. Birnin kudancin ƙasar mai tashar jirgin ruwa ne zai kasance mai masaukin baƙi a wasannin bazara na Olympics na wannan shekara ta 2022. Mun kaddamar da aikin ba sani ba sabo a Marseille da sauran birane a Faransa don daƙile ayyukan safarar ƙwayoyi don kuma tabbatar da tsarin ƙasar, a cewar Macron ta kafar X. Cikin shekarar da ta gabata, mutane da dama sun mutu sannan wasu sun jikkata a sakamakon rikice-rikicen 'yan kungiyoyi masu nasaba da miyagun ƙwayoyi a Marseille kaɗai. Lamarin da ya yi matuƙar tasiri a rayuwar mazauna garin, wanda ya ba da kwarin gwiwar kaddamar da wannan gangamin. Abinda Macron ya faɗa kenan. Aƙalla jami'an 'yan sanda 4,000 ne aka tanadar a Marseille cikin mako mai zuwa. A ƙarshe, Tawagar lauyoyin Donald Trump a jiya Talata ta gabatar da wata takarda a gaban Kotun Ƙolin ƙasar a yunkurin Trump na samun kariya daga laifukan da ake zargin shi da aikatawa, ta wajen kafa hujja da cewa dokar ƙasa ta baiwa tsohon shugaban ƙasar kariya daga fuskantar shari'ar aikata laifi a sa'ad da yake aiki. Ana sa ran cewa za a saurari shari'ar a gaban babban mai shari'a a ranar 25 ga watan Afrilu. Trump ya ɗaukaka ƙara kan yadda wata ƙaramar kotu ta ki amincewa da buƙatarsa ta neman kariya daga tuhumar aikata babban laifi a cikin aikinsa a sa'ad da yake riƙe da mulki. Ana tuhumar Trump da yunkurin yin murɗiya a zaɓen da ya sha kayi a 2020. Takardar da tawagar lauyoyin ta shigar ta gabatar da bayanai makamantan waɗanda lauyoyin Trump suka gabatar a baya, sannan ta jaddada kalaman da ya yi a lokacin gangamin neman zaɓen shi yayin da yake yunkurin samun nasara a zaɓen mai zuwa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka.